Ne da mu mata za mu tsaya mu yi takama da kyau ko tsari ko diri. Idan ma Allah ya baki baiwar takasai wanda sun hina ruki san gimbiyan mata, domin kun san kala kala ne, wasu na da ƙanana, wasu na da madaidaita, wasu na da gabza gabza. Idan launin wata Ubangiji Allah ya baki mai kyau, ba abin takama bane ba. Idan fuska kike takama da ita ma duk ki daina. Yanzu lokaci ne wanda ya riga ya canza. Ana buƙatar mu a matsayinmu na ɗiya mata mu zama da ilimi. Aita
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Babu duk wanda zai kalli bidiyon wannan mata da abubuwan da ta sa lokacin da take wannan bidiyon, babban abin da zai zo masa a rayuwa shine ta hito a wannan kafa ne domin yin kalamai na jan hankalin maza tare da ƙoƙarin tace kuɗaɗen maza tare da yin baɗala da abubuwan ba su dace ba a kafafen sada zumunta kamar yadda sauran takwarorin mata masu irin wannan shiga suke yi a ƙasar Hausa.
Gargaɗi. Saurare bai zama dole ba, kuma aikatawa bai zama dole ba. Amma ina so na faɗa mu domin ni ma ina ciki. Duniya ta canza. Ba wai lokaci ne da mu mata za mu tsaya mu yi takama da kyau ko tsari ko diri. Idan ma Allah ya baki baiwar takasai wanda sun hina ruki san gimbiyan mata, domin kun san kala kala ne, wasu na da ƙanana, wasu na da madaidaita, wasu na da gabza gabza.
Sai dai wannan kalamanta da abubuwan da take faɗi sun sha bamban da sauran abubuwan da wasu mata ke yi a kafafen sada zumunta.
Idan launin wata Ubangiji Allah ya baki mai kyau, ba abin takama bane ba.
Domin dukkanin macen da ta tsaya ta natsu ta kalli irin maganganu da saurare mai kyau abubuwan da wannan baiwar Allah take faɗi, tabbas akwai abubuwan ɗauka.
Idan fuska kike takama da ita ma duk ki daina. Yanzu lokaci ne wanda ya riga ya canza. Ana buƙatar mu a matsayinmu na ɗiya mata mu zama da ilimi.
Kuma ta yada ma mata 'yan uwanta hanya ta yadda za a yi su rayu a doron duniya su ji daɗi ba tare da sun wahala ba.
Ai takama muke ko? A ina da uwawu, ina da kyau, ina da tsari, kuma kun san maza inda uwaye suka bi har zanzana suke yi.
Ku bi mu sannu a hankali domin ganin cikakken wannan bidiyo.
Eh, na yarda kina da kyan, kina da dirin, ana zanzana bayan ki har akai a auro ki.
Ga shi dai kamar yadda wannan baiwar Allah ta yi bayani mai jan hankali ƙwarai da gaske.
Manya manyan mutane masu kuɗi. Ya ko da mijin mai kuɗi ya aure ki. Ina kuke mata ƴan uwana na faɗin duniya duka? Gargaɗi. Saurare bai zama dole ba, kuma aikatawa bai zama dole ba. Amma ina so na faɗa mu domin ni ma ina ciki. Duniya ta canza. Ba wai lokaci ne da mu mata za mu tsaya mu yi takama da kyau ko tsari ko diri. Idan ma Allah ya baki baiwar takasai wanda sun hina ruki san gimbiyan mata, domin kun san kala kala ne, wasu na da ƙanana, wasu na da madaidaita, wasu na da gabza gabza. Idan launin wata Ubangiji Allah ya baki mai kyau, ba abin takama bane ba. Idan fuska kike takama da ita ma duk ki daina. Yanzu lokaci ne wanda ya riga ya canza. Ana buƙatar mu a matsayinmu na ɗiya mata mu zama da ilimi. Ai takama muke ko? A ina da uwawu, ina da kyau, ina da tsari, kuma kun san maza inda uwaye suka bi har zanzana suke yi. Eh, na yarda kina da kyan, kina da dirin, ana zanzana bayan ki har akai a auro ki. Manya manyan mutane masu kuɗi. Ya ko da mijin mai kuɗi ya aure ki, idan ke jahila ce, ba kya da ilimi, ga kuɗin ga su gaban ki, ba ki da hikima da basira ta ki saka wanga ki kwance wanga ki ci kuɗin nan, kina kallon kuɗin, kuɗin za su bi ta kanki domin ke ba kya da ilimi. Yo ai ko banza kake son samu yanzu, dole ka nemi ilimi. Domin an san yamu yamu mata. Sau da yawa ana mu kirari da cewa a masu kuɗi suke so, masu kuɗi suke aure, ba sa da ilimi, ba sa komi, ba sa koyon komai. To yau ina gaya muku mata 'yan uwana, ba ma cikin wannan zamanin da ke takama da tsari ko da wata hikima da basira da Allah ya baki idan dai ba kya da ilimi. Ke mijin naki ko shi ne waye ma nan gare mu ƙasa ƙasar Nijar, waye gare mai kuɗi? Ni musamman masu kuɗin na Nijar ba ko su waye ba. A ce dai saurayin naki ko mijin naki shine number one a kuɗi a Nijar. Wai a Nijar ma kai jama'a, wai a Nijar muna da masu kuɗi ne ma. A ce shine na number one, idan ba kya da ilimi, bi ki karatu ba na boko da na addini, kina ji kina gani kuɗin nan za su bi ta kanki. Yo business ake, kasuwa ake yi, abubuwa ake da dama. Ai ba kullum 'yan kasuwa suke jin daɗi ba, masu business ba kullum suke jin daɗi. Wata ranar za a ci riba, wata ranar za a faɗi. Dan ke a cikin kanki babu komi, ƙwaƙwalwarki ba ta da komi, ɗiɗɗif ne ta kamar ki kyau. Ta kakane zaki ki ba da hikima da basira, ki tallafa mu wanda kike tare da shi domin a tashi. Ai an ci hannu bi ke wanke juna ake ca ko meye.
Lokaci ne ina ƙara gaya muku mu mata, takarda kowace iri ce ta bata hannun ki, doke mini shegiya karance ta. Idan kika je gari kika ji ana zancen business, karkaba kunne ki saurara da kyau. Kai kalma ɗaya ka
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.